'Ya'yan da Allah yake ba mu, maza ko mata, dukansu amana ne a wuyanmu. Bai kamata mu yi watsi ko mu sakaci ko mu banzatar ko mu watsar ko mu wurgar ko mu fita sha'anin wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana ba. Wanda Allah ya ba shi haihuwa, sawa'un ‘ya'ya maza ne ko ‘ya'ya mata, ko ku Allah ya cuɗanya masa tsakanin ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, duka ni'ima ce daga wurin Allah. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala ya ce ni'imar Allah ce, mulkin sammai da ƙasa mallakin Allah ne shi kaɗai. Yakhluqu ma yasha'u, Allah yana halittar abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inatha, wani sai Allah ya bashi ai ta haifa masa ‘ya'ya mata zuriyan zalla, ‘ya'yansa duka mata za a haifa masa, kuma haihuwan mata haihuwa ce mai albarka, haihuwa ce mai alkhairi, haihuwa ce mai daɗi. Idan Allah ya sa ka kula da ‘ya'yanka mata, kai musu kyakkyawan tarbiyya, ka ba su kyakkyawan kulawa, ka ba su kyakkyawan ilimi, ka zaɓa musu maza na gari, za su ta haifo maka jikoki da ba san iyakarsu ba. Kuma ladanka shine ka jira shiga aljanna. Duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata guda biyu zuwa sama, ya riƙe su da kyau, ya kula da su, ya yi musu tarbiyya, ya ilmantar da su, ya kula da tarbiyyarsu, ya nema musu maza na gari suka aure su, to ba washi da wani sakamako sai gidan aljanna. Da haka Allah ta'ala sai ya fara da ‘ya'ya mata, saboda akwai waɗanda sai ka ga kamar ba sa son haihuwan ‘ya'ya mata. Wasu lokacin ma har sai ka ga mutum yana jin haushin matarsa idan ta haifi ‘ya mace. To sai Allah ya fara cewa kyautar farko da yake fara bayarwa shine sai ya fara da bayar da ‘ya'ya mata. Wai habu liman yasha'u dhukur, wani kuma Allah ta'ala in ya tashi bashi kyautan sai ya bashi ‘ya'ya maza zuriyan. Ai ta haihuwa masa, ai ta haifa masa ‘ya'ya maza har ka ji wata ran yana sha'awan ina ma ko ƙwaya ɗaya zai samu ‘ya mace. Shi kuma haka Allah ya tsara masa. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma Allah ta'ala ya cuɗanya tsakanin ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, a haifa maka ‘ya'ya maza, a haifa maka ‘ya'ya mata. Wasu lokutan matan su fi yawa, wasu lokutan mazan su fi yawa, wani lokacin ma a samu daidaito, kaga yawan ‘ya'yanka maza daidai yake da yawan ‘ya'yanka mata. Wa yaj'alu man yasha'u, sai kuma Allah ta'ala in ya ga dama sai ya sanya wani kuma ya zama aqiman, shi kuma baya haihuwa. Waɗannan misalai da Allah ya bayar duka sai da aka samu cikin annabawan Allah wanda ya samu kansa a cikin wannan. Da Allah ta'ala ya ce wa yahabu liman yasha'u dhukur, Allah zai ba wasu ‘ya'ya maza, ya ce zai ba wasu ‘ya'ya mata, zai cuɗanya ma wani ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, zai bar wani ko baya haihuwa. Sai aka ba da misali kowanne da annabawan Allah. Misali Annabi Lut alaihi salatu wassalam, ‘ya'yansa mata ne, ha'ula'i banati huna atharu lakum. Shi ‘ya'ya mata Allah ya bashi, annabin Allah ne, amma sai Allah ya bashi ‘ya'ya mata. Ashe haihuwan ‘ya'ya mata ba tawaya ba ne, ba na ƙasa ba ne, ba kuma abin ƙi ba ne, ba abin ƙyama ba ne, ba kuma abin gudu ba ne. Ga annabin Allah daga cikin annabawan Allah, Allah ya bashi ‘ya'ya mata. Wani kuma sai Allah ya bashi ‘ya'ya maza, kamar yadda Allah ya bawa Annabi Ibrahim, alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Shi kuma da Allah ya bashi haihuwa sai ya bashi ‘ya'ya maza kuma duka annabawa. Ya bashi Annabi Ibrahim, ya bashi Annabi Isma'il, ya kuma ya bashi Annabi Ishaqa. Ta hanyar Annabi Ishaqa aka samu Annabi Yaqub, ta hanyar Annabi Yaqub kuma aka samu Annabi Yusuf. Mun ga shi Allah ‘ya'ya maza ya bashi. Aw zawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma Allah ya cuɗanya maka ka samu ‘ya'ya maza, ka samu ‘ya'ya mata. Sai aka ba da misali da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya haifi ‘ya'ya guda bakwai, ‘ya'yansa guda bakwai, maza guda uku, mata guda huɗu. ‘Ya'yansa alaihi salatu wassalam. Akwai Alƙasim shine babban, akwai Abdullahi al-Mulaqqab bi Tayyib Tahir, akwai kuma Ibrahim al-Mu'azzam, sai kuma Fatima, Ruqayya, Ummu Kulsum da kuma Zainab. Waɗannan su ne ‘ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam, maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma ba za ka ji cewa ga zuriyarsa ba, kamar Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya. Kaga shi Ba inda aka faɗa Alƙur'ani cewa ya ma yi aure, balle a ce ga zuriyarsa. Haka Annabi Isa ɗan Maryam, shi ma bai aure ba, balle a ce ga zuriyarsa. To kaga wasu annabawan Allah Ta'ala bai ma faɗi sun yi aure ba, balle ma a ce ga zuriyarsu ko ga matansu. Wasu kuma sun haifi ‘'ya'ya maza zalla, Annabi Ibrahim. Wasu haifi ‘'ya'ya mata zalla, Annabi Lut. Wasu haifi maza da mata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kowanne Allah ya sa ka a cikin wannan, to sai ka gode ma Allah. A kowane kaso ka samu kanka cikin hudun nan, sai kai godiya ga.